Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar ADC ta jihar Jigawa ta nuna goyon bayanta ga matakin Atiku Abubakar na dawo da tallafin man fetur idan ya lashe zaɓen shugaban kasa. Idan waye ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Jam'iyyar ADC ta ce cire tallafi ya kara sadan sufuri, abinci da sauran abubuwan more rayuwa, don haka shirin Atiku zai taimaka wajen ragewa 'yan Najeriya wahala. ADC ta Jigawa ta kuma ce tsarin tallafi da Atiku ya gabatar zai mayar da hankali kan tallafi mai niyya da gaskiya, tare da fifita samar da man fetur a cikin gida domin rage almundahana da barna a faɗin Najeriya. A wani hannu kuma ku ji mutane biyar sun mutu sakamakon wani mummunan hatsarin mota da ya haɗa da wata Toyota Camry da motar ɗaukar kaya a titin Lagos zuwa Badagry. Hatsarin ya faru ne da sanyin safiyar Asabar a yankin Sawmill kusa da tashar Mowo Bus Stop. Babban sakatare na hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Lagos ya ce hatsarin ya faru ne sakamakon gudun wuce gona da iri da tukin ganganci. Ya ce motar Toyota Camry ta rasa iko ta shiga layin da ba nata ba, inda ta yi karo da mota da ke zuwa daga gaba. An kai motocin zuwa ofishin 'yan sanda na Morogbo, yayin da aka kwashe gawarwakin wadda suka mutu aka mika su ga jami'an hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.